أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Arba'un Hadis, wanda muke fatan Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfani mu, ya amfani masu sauraro. Kuskuren da mun kai ciki muna fata Allah shi yafi mu, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wannan darasi na yau shine darasi na 12, wanda ya yi daidai da ranar Lahadi, wato 23 ga watan Sha'aban, hijira 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 28 wato ga watan Abril, wata na huɗu kenan, wato 2019 miladiyya. Muna fata Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfane mu. Inda za mu tashi hadisi na 18, al-hadisu samina ashar, hadisi na 18, an Abi Zarrin Jundub ibn Junada, daga Abi Zarr Jundub dan Junada, wa Abi Abdurrahman, da kuma Abu Abdurrahman Mu'az ibn Jabal, Mu'az dan Jabal, radiyallahu anhuma, Allah shi ƙara yarda da su. An Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, an samu wannan ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qala, manzon Allah ya ce: ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake, ya kai bawan Allah. Wa atbi sayyi'ata alhasana, kuma ka bi mummunan aiki da mai kyau. Idan shi dan ya ida ka kayi aikin da bai da kyau, ka bi shi da mai kyau. Tamhuha, sai kyakkyawan aikin ya shahe mummunan. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, kuma ka ɗabi'anci mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasanun. Tirmizi ya ruwaito shi ce hadisi ne hasan. Wa fi ba'd an-nusakh, a cikin wato wa'ansu littafai, hasanun sahihun, hadisi ne hasan kuma ingantacce. Idan muka duba sharhin hadisin, mala ya ce: yurshiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah yana shiryar da mu, ila tariqi, zuwa ga hanya, allazi yusiluna ila mardatillah, wadda za ta sadar da mu zuwa ga yarda Allah, wal budi an ghadabihi, kuma ta nisanta mu daga hushin Allah. Wa yakunu hadha bi taqwallahi tabaraka wa ta'ala, kuma wannan yana kasancewa ne da jin tsoron Allah wato maɗaukaki, wal khudu'i li azamatihi, da kaskantar da kai ga girman Allah. Fataqwallahi wuqayatun min azabillah, jin tsoron Allah tsari ne daga azabar Allah. Kama ya husnar rasulul karim, kama yadda manzon Allah yake kwadaitar da mu, alal amali salihi, bisa ga kyakkyawan aiki. Wa man fa'ala sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummunan aiki, summa atba'aha, sannan ya bi wannan mummunan aiki, bi amalin salihin, da aiki mai kyau, min salatin, kamar sallah, aw sadaqatin, ko sadaka, aw kalmatin tayyiba, ko wata kalma kyakkyawa, ghafara Allahu lahu, Allah zai gafarta mai wancan mummunan aiki da yayi tun da ya bi shi da mai kyau. Wa maha sayyi'atahu, ya shahe mai mummunan aikin da yayi, bi rahmatihi, da rahamashi, wa afwihi, da ya huwa shi da kau da kanshi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, lalle kyawawan ayyuka suna tahiyar da miyagun ayyuka. Wa yastamiru hadisu, hadisi ya ci gaba da yi mana bayani, fi tawjihatihi annabawiyya, wajen huskantawan shi ta annabta. Wa ya khattatimuha, yana cika wannan, bidda'awati, da kira, ila husnul mu'ashara, zuwa ga kyakkyawan zama, mu yi kyakkyawan zama wa junanmu, wa tibil mu'amala ma'al gairi, da kuma kyakkyawan mu'amala tare da wani, in za ku zamna isan ka kyakkyawan hali. Wa zalika bitahalli bi akhlaqil islam hamida, wannan ko mutum ya kawatu da ainihin ɗabi'o'i na musulunci masu kyau. Wahiya su ne al-ihsanu ila al-fuqara, mutum ya zama mai taimaka ma talakawa, wa ziyaratul marda, mutum ya zama mai ziyaran marasa lahiya, wa kaffal adha, da kame cutarwa, mutum ya zama bai cuta ma kowa, wa musa'adatul marda, da taimakon marasa lafiya, wa musamahatul musi'ina, da kuma yafe ma waɗanda sun ka cuta, masu cutarwa, wa islahi wal islahi bainal mutakhasimina, da kuma gyara da yin sulhu tsakanin masu husuma. Kalan mai kiyaye irin waɗanga ayyuka, kyawawan ɗabi'o'i.
Wa mu'asharatin nas bil hilmi wat tawadhu, da kuma ka zamna da mutane da haƙuri da kuma tawazu'i, kada ka zama mutakabbirin mai girman kai. Ad-durusul mustafada min al-hadith, mala ya ce darussan da za a iya fa'idantuwa da su a cikin daga wannan hadisi shine abu na farko al-khawfu, mutum ya san cewa al-khawfu min Allah qurbatun wa himayatun min al-khataya, tsoron Allah kusanta ne ga Allah kuma yana shahe zunubai. Abu na biyu, alhasanatu tuhuratun wa mahawal lisayyi'ati, wato kyawawan ayyuka tsalkaka ne kuma suna shahe miyagun ayyuka. Abu na uku, husnul mu'ashara min kamalil islam, wato kyakkyawan zama da mutane yana daga cikin musuluncin musulmi. Abu na huɗu, al-islamu yuqawwil alaqatil insaniyya, musulunci yana ƙarfafa alaƙa ta mutuntaka tsakanin mutane. Abu na biyar, al-muslimul haqq, musulmi na gaskiya, yuhasibu nafsahu, yana yi ma kanshi hisabi kulla laila, kowane dare, wato mutum ya zama yana hisabin kanshi kahin ranar da za a yi mai hisabi ta zo, yana lura da abubuwan da yake aikatawa. Na'am, alhadisi na gaba shine alhadisu tasi ashara, hadisi na 19, an Abil Abbas Abdullahi ibn Abbas, daga baban Abbas Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah shi ƙara yarda da su, ƙala ya ce, kuntu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama yawman, na kasance baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana, fa qala, sai manzon Allah ya ce, ya gulam, inni uallimaka kalimatin, ya kai yaro, ni zan sanar da kai wa'ansu kalmomi wanda za su amfane ka. Ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, ya fazka, sai Allah ya tsare ka. Ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, tajidhu tujahaka, sai ka samu taimakon Allah a gabanka. Idza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙo roƙi Allah, kar ka roƙi bayan Allah, roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako, nemi taimako ga Allah, shi ya san yadda zai iya taimake ka, shi adda ikon taimakonka. Wa alam, ka sani, annal ummata law ijtama'at, lalle al'ummar duniya gaba da inda za su haɗu wuri guda, shawarar su ta zama guda, ala an yanfa'uka, bisa ga su infane ka, bi shay'in, da wani abu, lam yanfa'uka, ba su iya infaninka, illa bi shay'in, sai da wani abin da qad katabahu Allahu lak, hakika Allah ya wajabta shi, ya rubuta za ka sami wannan abu. Wa in ijtama'u, kuma idan suka haɗu mutanen duniya gaba ɗaya kansu ya haɗu, ala an yadurruka bi shay'in, bisa ga su cuta ma da wani abu, lam yadurruka, ba su iya cuta ma, illa bi shay'in, sai da wani abin da qad katabahu Allahu alaika, hakika Allah ya rubuta shi, ya wajabta zai same ka. Rufi'atil aqlam, an ɗauki alƙalumma, wajaffatis suhuf, takardun sun bushe. Abin an riga an rubuta, an ɗauki alƙalmi, abin da an ka rubuta ya bushe. Kenan in ka gane haka, ya zama duk abin da ya same ka, ka san daga Allah ne, ka yi haƙuri, sai Allah ya baka lada. Idan ka samu alhairi, ka san daga Allah ne, ka gode, sai Allah shi ƙara ma. In ka gane haka ka huta, ba ka ce a wane ya yi ma abu kaza, inda Allah babu yarda Allah ba wanda ya isa ya cuta ma. Idan ka ga wani ya yi maka wani abu na alhairi, to daga Allah ne, Allah ya sa cikin ran shi ya yi ma, amma bai isa ba ya yi maka ba tare da yarda Allah ba. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasanun sahihun. Tirmizi ya ruwaito shi, ya ce hadisi ne hasan ingantacce. Wa fi riwayati ghairi Tirmizi, a cikin riwayar da ba ta Tirmizi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, tajidhu amamaka, zaka haɗu da taimakon shi a gabanka. Ta'arraf ila Allah, ka yi ƙoƙari ka san Allah, ka kiyaye dokokin shi, fir raka'i, kana cikin sauƙi, ka yi mai Allah da'a, ka bi dokokin shi, ka kiyaye iya wato abubuwan da ya hana ka, ka yi bi umarnin shi, ya arif ka fi shidda, shi ko sai ya taimake ka lokacin da ka shiga tsanani. Walam, ka sani, annama akhataka, lalle abin da ya kuskure ka, lam yakul li yusibaka, to bai kasance zai same ka ba. Duk abin da kaga an samu kuskure bai same ka ba, to haka Allah ya kaddara bai samu wanka sam. Wa ma asabaka, abin da kaga ya same ka, lam yakun li yukhdiyaka, to bai kasance zai kuskure ka ba. Da kaga wani abu ya same ka, ka tabbata babu wata dabara ko wani wayo ko wata hanya ko wani ƙarhi da wani zai bi ya kare ka ga wannan abu, tunda Allah ya kaddara zai same ka. Wa alam, ka sani, annan nasara ma'a sabri, lalle taimakon Allah yana tare da haƙuri. Idan wata musiba ta same ka, kai haƙuri, taimakon Allah yana zuwa. Wa annal faraja ma'al karɓi, kuma lalle yaya bakin ciki Yana tare da bakin ciki ne. Duk lokacin da kaga wani bakin ciki ya same ka, to ka yi haƙuri, yaye wannan bakin ciki yana zuwa. Wa anna ma'al usri yusra, kuma lalle tare da tsanani akwai sauƙi yana nan zuwa. Da kaga tsanani, to ka yi haƙuri, ka daure, sauƙi na zuwa insha Allah. Na'am, wannan shine ƙarshen wannan hadisi. Wato in muka duba sharhin hadisin, wato malam ya rubuta cewa kana Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya kasance, radiyallahu anhu, Allah shaida da shi, rakiban khalfan nabi sallallahu alaihi wa sallama, yana haye bisa ga dabba baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fara da nabiyyu an yu'allimahu ba'da kalimatin wato tanfa'uhu, sai manzon Allah yayi niyya ya sanar da shi wa'ansu kalmomi wanda za su amfane shi fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. Fa kanat wasaya lahu, sai abin ya zama wasiya gare shi, walana, da kuma wasiya gare mu, na hannu mu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mu ma ya zama wasiya gare mu. Wasahu, ya mai wasiya, an ya khashallaha tabaraka wa ta'ala, ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, fittiba'i awamirihi, wajen bin umarnin Allah, wajtina bi nawahihi, da nisantan abubuwan da Allah ya hana. Dama wannan shine tsoron Allah, ka bi umarnin Allah, ka nisanci abubuwan da Allah ya hana, shine tsoron Allah. Fa fi khashiyatillahi wuqayatun li nafsihi, dangane da jin tsoron Allah akwai tsari ga kanshi, wa ahlihi, da iyalin shi, wa dinihi, da addinin shi, wa malihi, da dukiyar shi. Duk mutumin da ya zama mai jin tsoron Allah, yana kiyaye dokokin Allah, yana bin umarnin Allah, to Allah zai tsare shi, zai tsare mai iyalin shi, zai tsare mai addinin shi, zai tsare mai dukiyar shi. Wa arada rasulu sallallahu alaihi wa sallama an yu'akkida hadhihi ar-ri'aya ar-rabbaniyya, manzo Allah yayi niyyar ya ƙarfafa wannan kiyayewa ta Ubangiji. Wa bayyana lahu, sai ya bayyana mai cewa anna man yattaqi rabbahu, lalle duk wanda ya ji tsoron ubangijin shi, wa yuhafiz ala hududihi, ya kiyaye iyakokin da Allah ya kawa, kana ma'ahu, Allah zai kasance tare da shi da'iman, ko yaushe, yushibu da'awatahu, Allah zai karɓa addu'a shi, wa yaqdi hajatahu, kuma zai riƙa biya mishi bukatun shi. Kama allamahu aidan, kamar yadda kuma ya sanar da shi, idza hataja shay'an, idan ya buƙaci wani abu, to fala yalja illa ila khaliqihi, kada ya shingina, kada ya dogara ga wani sai ga mahaliccin shi, wa raziqihi, wanda shine mai azurta shi. Wa idza waqa fi shidda, idan ya fada cikin wani tsanani, fala yatlubul mauna, kada ya nemi taimako, illa min albasiti, sai ga wato albasidur rizq, wato mai sun hida arziki, allazi yujibul multarra, wanda ke karɓa mu wanda a cikin tsanani, iza da ahu, idan ya roke shi. Summa waddaha ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallama, sanan manzon Allah ya bayyana cewa anna kullama yaqa'u lil mar'i, duk abin da ya fada mutum, min khairin, na alkhairi, aw sharrin, ko sharri, sabitun inda Allah, wannan tabbace ki a wurin Allah, fi ilmihi, a cikin ilimin shi. Allah ya riga ya tabbatar, ya kaddara, ya san wannan abu zai same shi ko zai samu wannan abu. Wala yamliku al-abdu naf'a ghairihi, mutum bai mallaki infanar da wani shi ba, baka iya infanar da kowa sai da abin da Allah ya kaddara. Au ilhaqa darara bihi, ko kuma wato riskar da cutarwa ga wani, baka iya cutar da wani sai da yarda Allah. Fa hadha maktubun wa muqaddarun, wannan an rubuta shi, an kaddara, haisu wato rufi'atul aqlam, ta inda an riga an ɗauki alƙaluman da an ka rubuta, wa ɗuwiyatil sof, kuma an naɗe takardar, an rubuta takardar ta bushe, an naɗe, ba mai iya canzawa. Amma alaƙatul mu'mini bi rabbihi, amma alaƙan mumini da ubangijin shi, fa hiya alaqatun taqarrubin, ita ce alaƙa ta kusanta ta wa ibadatin, da ibada. Faman taqarraba bi ta'ati, duk wanda ya kusanci Allah da ayyukan da'a, waqata rakha'ihi, lokacin da yake cikin sauƙi, wasi'a da yalwa, wasi'ati aishi, da kuma yalwar rayuwar shi, wato najahu khaliquhu, mahalicin shi zai tseratar da shi, min kulli karbin, daga dukkan bakin ciki, nazala alaihi, wanda ya sauka gare shi, waqata shidda, lokacin tsanani. Da kai ma Allah biyayya lokacin sauƙi, kana cikin lafiya, ka kiyaye dokokin shi, in ka shiga tsanani, to Allah ko zai ainihin gusar da wannan tsanani gare ka. Wa azala hammahu wa gammahu, sai Allah ya gusar da bakin cikin shi da damuwar shi. Wa irshiduna nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, Manzo Allah yana shiryar da mu cewa annama fatana, duk abin da ya kubce mina, min khairin, na alkhairi, fa huwa bi taqdiri Allah, wannan da kaddara Ubangiji ne. In wani abu ya kubce ma, haka Allah kaddara. Wa ma asabana, abin da ya same mu, min makaruhin, wato na abin da ba a so, wato ma fatana min khairin, duk abin da ya kubce muna na alkhairi, to fa huwa bi taqdirillah, da kaddara Ubangiji ne. Wa ma asabana, abin da ya same mu, min makaruhin, na wanda bai da kyau, falaisa illa bi taqdirillah aidan, shi ma bai kasance ba sai da kaddarawa Allah. Haisu asabana walam yukhtina, duk tunda ya same mu to ba yadda za a yi ya kauce muna. Wala ya asa min rahmatillah, kuma babu yanke kamna ga rahama Allah. Wa man sabara, duk wanda yayi haƙuri da abin da ya same shi na wanda bai da daɗi, nala ma tamanna, zai samu gurin shi. Wa man fatat bihi hayatu, wa man daqat bihi hayatu, duk wanda rayuwar shi ta shiga kumci, fal faraju ya'tihi qariban, to yaya bakin cikin zai zo mai kusa insha Allah inda yayi haƙuri. Fa inna Allah latifun bi ibadi, lalle Allah mai tafsasawa ne ga bayan shi, ya ja'alu ba'da al-usri yusra, yana sanya sauƙi bayan tsanani. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu, ya amfane wanda suka saurara. Kurakuran da mun kai ciki Allah shi ya fi muna, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.